السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا ومولانا محمد وعلى آله صحابه اللواء الحمد وقدره ومقداره العظيم. Yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkan ku da warhaka, barkan ku da jibrin sauraron mu a kowane lokaci. Muna ƙara miƙo jinjina da gaisuwa ga masoyan mu na nesa da kuma kusa, na Najeriya da kuma rago ƙasashe. Muna ƙara miƙo jinjina da wato goyon ba da kuke ba mu cikin wannan tattaku mai albarka, da addu'o'in da kuke mana suma. Insha Allah muna jin su kuma muna godiya. Ubangiji subhanahu wataala ya bar zumunci. Daga alhamdulillah, ina almajirai, ina kuma wato ma'aikata sirri, ina mai buƙata, yaro da babba. To da ƙofa buɗe take, duk wanda ya tashi tukuru gurin Allah subhanahu wataala yana roƙarsa da addu'o'i, to Allah subhanahu wataala yana da amsa mai bukatarsa. Da haka wannan sirri sirri ne na Ismul Azam, sirri na Ismul Azam mujarrabi, sirri ne wanda wato a littattafai ba za ka taɓa samunsa ba, sirri ne wanda ɗaiɗaikuwa ne mutanen da aka irga suna da shi. Amma alhamdulillah, cikin baiwar Allah da taimakonsa, Allah subhanahu wataala ya hore mana wannan sirri. Da haka ina ƙara miƙo afuwa ga malamai waɗanda suka ga kamar hakan fitar da wannan sirri bai dace ba. Ina ƙara miƙo afuwa gare su. A ci alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a bawa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ƙara miƙo afuwa ga malamai manya-manya waɗanda ya kamata a ƙara jinjina musu gurin wato aiki da kuma fitar da asraru da kuma wato abin da ya shafi aufaq. To alhamdulillah, da haka wannan sirri ne wato na Ismul Azami, wanda in dai har mutum zai aikata wannan sirri kuma ya kalla a cikin wannan bidiyo kuma a cikin wannan channel taku mai albarka, to lallai sirri ne wanda lallai sai mutum ya kira kuma ya turo abin saraka. Kana sannan kuma bayan haka mutum ya sa mutane uku su shigo wannan channel, su yi subscribe, su yi liking. Yawwa, lallai mutum ya sa mutane uku su zo su yi subscribe a cikin wannan channel, sannan kuma su yi liking a cikin bidiyoyinmu. Da haka wannan shine wato sadakar duk wanda zai amfani da wannan sirri. Sirri ne ingantacce wanda aka jarraba shi, wato sirri ne wanda Allah ne kawai ya kaddara za ba da shi. Yawwa, to da haka lallai lallai wannan sirri ba kankanin sirri ba ne na Ismullahi Al'azam. Wanda yake da buƙata to lallai sai garzayo ya ƙara akwatin wato sautin wayarsa ko kuma rediyonsa, domin ya tsaya ya ji ayyukan da za a san tun daga farko har ƙarshe. Hakan shine zai bashi natija gurin wato cikar muradan aikinsa insha Allah. Da haka wannan Ismul Azam ne wanda ake kiransa wato Ismu Ummu Musa. Yau hakika shi wannan sirri, duk wanda ya samu wannan sirri, to lallai a bisa ga malamai da suka wuce, lallai wannan sirri abin ɓoyewa ne a gurin kowane malami, wanda in bai kai mai hidima tsawon shekaru ba, ba zai iya ɗauka wannan sirri ya baka ba. Yauwa, to da haka amma mun ba da shi saboda girman zati na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yauwa, da haka muna ƙara faɗa, wanda zai yi wannan sirri to lallai ya turo abin saraka. Yauwa, sannan kuma ya yi subscribe, ya yi like cikin bidiyoyin mu. Hakan shine zai ba shi dama wato izinin mutlaki daga gare mu. To alhamdulillah, wanda buƙata ta tsananta a gare shi, to abin da ya shafi duniya da abin da ya shafi kuɗi ko wani mulki ko wani abu, abin da ya shafi kuɗi ko wata taska, ko mutum yana cikin tsananin talauci, ko kuma mutum yana da cikin wani buƙata zai yi bikin yarsa, ko kuma an mai haihuwa, ko wata babbar buƙata ta jarabawa, ko kuma babbar buƙata ta aiki da za yi mutum a asibiti, abin da ya zamanto muhimmi ga mutum kuma ya yunƙura akan wannan abin tsananin, ya tsaya tsayin daka gurin ya ga buƙatar nan tasu ta biya, to lallai a gare shi ga wannan sirrin. Shi wannan sirrin na farko ana rubuta wannan hatimi, sannan ka sa ita wato buƙatar ka a tsakiyar shi wannan hatimin. Za ka yi sallah raka'a huɗu. Ta farko za ka karanta bayan Fatiha, za ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 10. Ta biyu bayan Fatiha za ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 20. Ta uku bayan Fatiha za ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 30. Ta huɗu bayan Fatiha za ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 40. Idan ka yi sallama za ka yi istighfari 100, salatan annabi 100, haidara 100. Yawa, wannan kuma aikin za ka yi shi a keɓance inda gurin babu kowa. Yau za ka ɗibi kwanakai kamar halwa ko riyada. Yauwa, sannan sai ka ambaci wannan suna na wannan Ismul Azam, Amlaha Lamahudu. Za ka ambaci shi kafa 66, Amlaha Lamahudu. Ba mutum ya ambaci wannan suna kafa 66, sannan zai ambaci shi wannan suna Halba'u binta Awagabayi. Halba'u Bintu Gaba'i, mutum zai karanta shi kuma kafa 1111. Yauwa, zai karanta shi kafa 1111. Sai kuma in kabari, in kabari, in kabari, mutum shi ma zai karanta shi kafa 1111. Sannan sai mutum ya karanta ya zul jalali wal ikram, ya zul jalali wal ikram, ya zul jalali wal ikram, mutum zai karanta ta kafa 4444. Mutum zai karanta ta kafa 4444. Sannan da ƙarshe mutum zai salatin annabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim, zai karanta shi kafa 1000. Kafin hakan zaka shafa jikinka da kuma carbinka da kuma tsakiyar hatimin, zaka sa buƙatar ka, sannan zaka ɗiga shi turaren. Yau amma shi wani hatimin ana zana shi ne akan ƙasar kogi. Yau akan ƙasar kogi ko kuma ƙasar tururuwa ake zana wannan hatimin, sai ka yayyafa turaren a jikin ƙasar kenan. Bayan ka zana shi kenan, sannan sai ka shafa shi a jikinka da kuma carbinka da kuma wannan ɗinka. Sannan kuma aikin ana yin sa ne ranar Juma'a. Yauwa, ranar Juma'a ake yin aikin, sannan kuma ana yin sa ne da fararen kaya. Yauwa, turaren da mutum zai lalaba shine Malik. Wani shahararren turare ne a cikin wannan cibiya, wato shine Malik. Wannan shine turaren da mutum zai lalube shi. Turaren da mutum zai lalaba shine Malik. Insha Allah in mutum ya lalubi wannan turare zai sami biyan buƙatarsa. A Malik kai Miftahul Kanzi, Miftahul Kanzi, yan uwa masu saurare, ina neman afuwa. Miftahul Kanzi, Miftahul Kanzi, ina fatan yan uwa kun fahimta. Wannan shine wato turaren da mutum zai nema, sannan kuma sai sanya buƙatarsa a ciki. In Allah ya yarda duk kuɗin da ya rubuta to zai same shi a take, yana gama aikin zai samu wannan kuɗin. Malamai sun ce in bai samu wato lallai sai ƙara maimaita aikin zuwa kwana 3. A cikin wannan kwana ukun duk kuɗin da mutum ya rubuta a ciki, to in Allah da zai same shi cikin taskar Ubangiji Subhanahu wata'ala, cikin fallarsa da ikonsa da buwayarsa.